Tare da haka da ya ji matansa suna tattaunawa akan yadda ake yi wa waɗansu mutanen kirki da suka mutu, aka binne su a wajaje, aka je aka gina masallatai a wajajen, kuma aka koma aka yi hotunansu, aka koma ana bauta a wannan masallatai tare da neman taimakonsu da kai musu buƙata da neman agajinsu da tanyansu idan mutum yana cikin mawuyacin hali. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kada baki ya ce wa huwa kadhalika, yana cikin wannan hali, ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara. Allah ka tsine wa Yahudawa, ka tsine wa nasara, domin su suka kawo wannan sharrin duniya. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun mai da kaburburan annabawansu sun zamo masallatayya. Idan annabi ya mutu sai su je su gina masallaci a gindin kabarinsa, sai su rinka yin sallah a cikin masallacin tare da neman taimakon annabin cikin abin da babu mai iya taimakawa sai Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ne kamar yadda Aisha ta faɗa, tace yuhadhdhiru ma sana'u, yana jan kunnen al'ummarsa ne daga mugunyar abin da waɗancan Yahudawa da Nasara suka fara aikatawa, dan kada shi ma a samu hakan ya faru a cikin al'ummarsa. Allahu akbar, Allahu akbar. Aisha ta ce walaula zalika, ba dan gudun haka ba tun talatale ubriza qabruhu, shi ma da annabi an fito da kabarinsa fili an binne shi a gaban mutane inda ake binne kowa da kowa. Amma yana daga cikin hikimar Allah ya kaddara wa annabi rasuwa a gidansa, a ɗakin matarsa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu annabawa inda muka mutu a nan ake binne mu, dan kabarin annabi ya samu tsaro. Domin lokacin da aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin gidansa ne, ɗakin Aisha ne, ba wanda ya isa ya keta alfarmar Aisha ya shiga mata ɗaki da nufin ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata hikima ce dan Allah ya bawa al'umma tsaro kuma ya kare manzon Allah, ya cika masa alwashinsa na addu'ar da ya ta yi, Allah kar ka sanya kabari na ya zamo gunkin da za a ke yi wa bauta. Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Allah kar ka sanya kabari na ya zamo gunki, irin yadda kaburburan da yawa daga cikin annabawa da shehunnai da salihan bayi yau suke a madadin gumaka wanda ake yi wa bauta, irin abin da ake yi wa Lata, ake wa Uzza, ake wa Manata, ake wa Yagusa da Ya'uqa da Nasra, irinsu ake musu kuma da sunan musulunci. Da haka Aisha ta ce gaira annahu khushiya, abin da yasa tsorata aka yi ayyutakhadha masjida, kada a maida kabarin manzo Allah ya zamo masallaci inda za a rinka zuwa ana yin bauta kuma ana roƙon annabi a madadin a roƙi Allah, wanda hakan haramun ne. Manzon Allah bai yadda da ai masa wannan ba, Allah madaukakin sarki bai yi izinin aiwa kowa wannan ba. Imam Nawawi a cikin littafin Al-Minhaj sharhu sahihi Muslim ibn Hajjaj da ya zo sharhin wannan hadisi, wanda Nawawi an haife shi hijira tana da shekara 631, ya rasu hijira tana da shekara 676, ya yi shekara 45 kenan a rayuwa. Kaga kenan yau Nawawi ya bar duniya sama da shekara 800. Amma bari ka ji abin da Imamun Nawawi yake faɗa. Kila shi ma ɗan izala ne, kila shi ma ba wahabiye ne, ko dai makamancin haka, kamar yadda sau da dama in aka faɗi wannan to sunan da ake jifan masu faɗa kenan da shi. Imamun Nawawi ya ce qala ulama, malamai sun ce innama nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an ittikhadhi qabrihi wa qabri ghairihi masjida. Manzon Allah ya hana a maida kabarinsa da kabarin koma waye waninsa ya zama masallaci, khawfan min al-mubalaghati fi ta'zimihi wal ibtinani bi, dan tsoron kada mutane su wuce makaɗi da rawa, su wuce gona da iri wajen girmama annabawa, su koma suna ɗaukar haƙƙin Allah suna ba annabawa, su koma suna ɗaukar haƙƙin Allah suna ba waliyai, suna ba salihan bayi. Tsoron wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da karan kansa. Ka san dai duk annabawa ba a yi ba, ba za a yi kamar sa ba, ballantana wani waliyi na gaske ko na bogi, na ƙarya ko na jabu, ba za ka haɗa shi da manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi ba sallallahu alaihi wasallam. To in annabi ya ce ni kaina kar ai mun, to wani waliyi kuma za a yi wa? In ya ce ni kaina kar ai mun, to wani annabi kuma za ka ce ai an yi wa annabuwa ne? Yi wa annabuwa na baya zamowa hujja. In dai shugaban annabawa limamin manzanni ya ce kar a yi, to maganarsa ta shafe ta kowa. Zaru kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi ka mukhatiri. Da manzon Allah ya faɗi magana, magana ta ƙare, shine ƙarshen zance sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Imam Nawawi ya ce annabi ya faro daga kansa ne dan ya buga misali, dan ya ja kunnen mutane, dan ya nuna gawurta walittaka Gawurta shehuntaka, shehuntaka shehi ba ta halatta a mai da shi Allah, ko a rinƙa masa bauta, ko a rinƙa zagaye kabarinsa ana ɗawafi, ko a rinƙa kiran sunansa a yayin neman biyan buƙata ko neman agajin gaggawa. Da haka Imamun Nawawi ya ce manzo Allah yayi haka ne don gujewa al'ummarsa haka. Farubbama adda zalika ila al-kufri, ya ce yau sau da dama hakan yakan bayi zuwa ga kafirci, domin yin hakan ko shakka babu kowa yayi shi ya zama kafiri. Domin Imamu Suyuti da ya zo zai fassara faɗin Allah madaukakin sarki cikin Suratul Kahf, qala allazina galabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. A kissar Ashabul Kahfi, Ashabul Kahfi waɗansu mutanen kirki ne, bayin Allah ne na ƙwarai, wanda Allah ya yi musu shaida ta alkhairi, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ubangiji ya ce samari ne zarata wanda suka yi imani da ubangijinsu, mu kuma muka kare su da shari'a. To a ƙarshe da Ashabul Kahfi suka mutu, sai Allah ya batar da kaburburansu, sai yasa ba a gane inda kaburburansu suke ba, sai da wahala da su ɗingoshi sannan wasu kafirai suka bi diddigi, ko da gaske ko da ƙarya, sai suka gano wani waje suka ce nan shine kabarin Ashabul Kahfi. Sai suka ci alwashi suka ce to sai ku mun gina masallatai a wajen. Wanda yana daga cikin hujjar da yawa daga cikin masu gine-ginen masallatai a makabartu akan kaburburan shehunnai a yau, sai su karanto maka wannan ayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ma a ce zaka koma Tafsirul Jalalaini kadai kaga wai suwaye waɗanda suka yi wannan maganar, suka ce lanattakhizanna alaihim masjida, sai mun gina masallaci akan kaburburan su shehunnai Ashabul Kahfi. Imam Suyuti ya ce al-kuffaru, kafirai ne suka faɗi wannan. Daka a yau idan ka zo kana kwatantawa, ka tabbatar da cewa sunnar kafirai kake tabbakawa. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a nan, ya ce asali Yahudu da Nasara su suke wannan. Kanu idza mata fihim ar-rajulu salih aw al-abdu salih banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaru tilka suwar, ulaika shirarul khalq inda Allah. A wani hadisin manzo Allah ya tsine musu dan ya nuna maka cewa la'antattun bayi ne tababbu. Wannan aiki aiki ne irin na tsinannu, domin yana kai mutum zuwa ga shirka, yana kai mutum zuwa ga hada Allah da wani subhanahu wataala. To da haka Imam Nawawi ya ce kama jara li kathirin min al-umam al-khaliya, kamar yadda irin hakan ya faru da yawa daga al'ummomin da suka wuce. A da duk wani gari da kaje sai kaga kabarin wani annabi ana bauta masa. Ba wai ca suke kai tsaye bauta masa suke ba, amma in ka kalli abin da suke yi bauta ce. Irin abin da muke gani yau a garuruwanmu, maƙotanmu da garuruwan da suke maƙotan namu. Zaka ga kaburburan waliyai, kaburburan shehunnai, an yi manya-manyan masallatai a wajen. Idan ka ce wa masu yin kuna bauta musu, sai su ce ba ma bauta musu. Amma je ka ka zira ido ka ga me suke yin, bauta ce. Domin mecece bautar? Shine roƙo a yayin musiba, roƙo a yayin neman alkhairi, ne roƙo dan neman tsari, roƙo dan neman wani buɗi na rayuwa, roƙo dan neman arziki, dan neman rahama. Wannan dukkaninsa haƙƙi ne na Allah, kuma shine bauta. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Kace Ubangiji na bai damu da ku ba ba dan wannan addu'o'in da kuke yi ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ni kadai za ku roƙa domin ni ne zan amsa muku. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Ubangiji ya ce babu wanda ya kai bata sama da wanda yake kiran wani Allah wanda ba zai taba iya amsa masa ba, wa hum an du'aihim ghafilun, bai ma san me kake yi ba. A yau ba abin da ba ma gani, mutane in suna neman arziki za su tafi kaburburan shehunnansu. Kai wasu kaburburan shehunnan ba a Najeriya suke ba, sai an yanki tikiti, an hau jirgi, an yi tafiya takanas daga ƙasa zuwa ƙasa dan aje nemo sa'a a wajen wani shehi, dan aje nemo madadi a wajen wani shehi, a madadin aje a nemo sa'a da madadi a wajen Allah subhanahu wataala a ɗakin sa mai alfarma. Wannan idan ka kalle shi da kyau zaka ga kishiya ce ake sawa Allah. Allah ya ce aje aikin haji, yanzu an koma ana zuwa wata ƙasa wajen wani shehi. Idan ka je aikin haji, yana daga cikin abin da sunna ta karantar, zaka je Madina dan ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan shehin sai aka gina masa kabari, aka yi masa masallaci, aka kira garin da aka gina masa masallacin da kabarin nasa a ciki da sunan Madina. Kai hatta yadda aka yi design ɗin masallacin Annabi haka aka design ɗin kabarin wannan shehin. Shi ma yadda za a shiga aiwa Annabi sallama haka ake shiga ai masa sallama. Aka ƙirƙiri wata rijiya yadda in ka je Maka ko Madina kake shan ruwan Zamzam, su ma suna da Zamzam. Kuma wannan duk da sunan musulunci.
Amma har yanzu mutane ba su gane wannan abin da suke shirka ba ne ba. Shirka ce a cikin tauhidin Allah, shirka ce a cikin biyayya ga manzon Allah. An sanya wa Allah kishiya, an sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kishiya. Alhalin Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku yadda ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kun san shi Allah shi kadai ne, ba shi da kishiya. Irin yadda Allah ya kadaita cikin bauta, haka manzon Allah ya kadaita cikin biyayya. Ba a yi ma annabi irin abin da ake yi wa, ba a yi wa kowa irin abin da ake wa manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana shan yawunsa, banda shi ba wani dan adam a duniya da ya halatta ka sha yawunsa. Manzon Allah ana jiƙa rigarsa mai albarka a sha guminsa dan a samu waraka, banda shi duk duniya ba wanda ake yi wannan. Manzon Allah idan aka yi masa ƙaho jininsa ana shanyewa, banda shi ba wanda ake yi wa wannan. Amma wallahi har a garin Kano akwai shehunan da ake shanye ruwan alwalarsu, ake shanye yawunsu. Kuma wannan duk ba shirka bace, wannan duk addini ne, wannan duk daidai ne. Duk waɗannan nasosin na shari'a su waɗanda suke sawa a yi musu sun san su, wallahi sun san su, amma ba za su gaya wa mutane gaskiya ba, ba za su waye musu da kai ba, sai su yi musu tawili. Idan ka ce kar ai haka, sai su ce maka yo ai annabi ma a Madina ai kabarinsa a cikin masallacinsa yake. Bari ku ji abin da Imam Nawawi ya faɗa. Imam Nawawi yake cewa lokacin da al'ummar musulmi suka yawaita, sahabban annabi suka buƙatu zuwa ga su yalwata masallacin Annabi, saboda masallacin yanzu yayi wa mutane kaɗan. Yace walamma hataja sahabatu ridwanullahi alaihim wattabi'un ila ziyadati fi masjidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da sahabbai da tabi'ai suka so su faɗaɗa masallacin Annabi, hina kafural muslimun, lokacin da musulmi suka yawaita, wamtaddat ziyadatu, har ƙarin yayi ta faɗaɗa, ila an dakhalat buyuta ummahatil mu'minin, har sai da ta kai ɗakunan matan annabi, wanda gidan annabi manne yake da masallacinsa, sai da ta kai har da nan aka shigo da shi. Kuma daga cikin ɗakunan, wa minha hujratu Aisha, akwai ɗakin Nana Aisha, wanda asalin ɗakin Nana Aisha nan ne kabarin annabi yake. Kabarin annabi asali ba a masallacinsa yake ba. Madfanu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda nan ne aka binne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa sahibaihi, da abokansa guda biyu, Abi Bakrin wa Umar, Abubakar da Umar. To da haka yayin da dole ne za a faɗaɗa masallaci sai nan ya shigo, ya ce banau alal qabri hitanan murtafi'atan mustadiratan haulahu. Sahabbai da tabi'ai, duk da a lokacin kamar yadda tarihi ya nuna babu wani sauran sahabi, a zamanin tabi'ai aka yi. A zamanin Walid ibn al-Muslim, ɗaya ne daga cikin halifofin Banu Umayya bayan wucewar sahabbai. A tarihi lokacin da aka shigo da ɗakin Nana Aisha kabarin Annabi babu wani sahabi ɗaya a duniya. Domin sahabbai iya rayuwarsu duk faɗaɗa masallacin Annabi da aka yi ba su yadda an faɗaɗa ta ɓangaren ɗakin Aisha ba, don gudun kada a shigo da kabarinsa cikin masallacinsa, don ya hana. Sai aka rinka faɗaɗawa ta sauran kusurwoyi. An faɗaɗa kabarin Annabi a zamanin Sayyidina Umar, an faɗaɗa a zamanin Sayyidina Uthman. Daga nan ba a sake faɗaɗawa ba sai bayan da sahabbai suka ƙare. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo tarihi da maganganun malamai a tarihance cikin littafin Tahzirus Sajid min Ittikhazil Quburi Masajid. Ya kawo da tarihi da shekara da yadda abin ya faru, da kuma irin yadda malamai tun a wancan lokacin suke gaya wa shugabanni na wancan lokacin ma ya kamata ku mai da masallacin Annabi yadda yake, ku sake fitar da ɗakin Nana Aisha daga cikin masallacinsa, domin ya hana a yi masa haka. To amma dai bisa ga kaddarawar Ubangiji har kawo yanzu masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam haɗe yake da ɗakin uwar muminai Aisha. To amma malamai da su shugabanni na wancan lokaci sun yi wata dabara, shine abin da Imam Nawawi yake faɗa. Yace sai suka yi manya-manyan katangu suka bagarar. A yanzu ko kai waye baka isa ka nuna asalin inda kabarin Annabi yake ba in ka shiga masallacinsa. Sun yi iya dabarun da za su yi na yin gini kan gini, hawa kan hawa, tare da bagarar da hankulan mutane. Kuma tare da haka zaka ga ko da yaushe 'yan sanda ne masu tsaron wajen, da ka zo ka yi sallama za ka tsaya addu'a za su kore ka, yi gaba. Wanda wannan hatta sufayen ƙasan nan Allah ya matsi bakinsu, dole suna yabawa akan wannan alherin, dan sun san da su ne suka samu wannan dama, da yau Allah kaɗai ya san me suke yi a gindin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce kar ai haka ga kabarinsa ko ga kabarin waninsa. Kuma Allah ya zaɓi Ahlus sunna ya danka musu wannan amana saboda yadda da su akan cewa su ne za su riƙe masa wannan amana. Wannan ya ishi Ahlus sunna alfahari, ya ishi su gode wa Allah.
Wanda hatta magauta waɗanda suke ganin ba za su bi tafarkin sunna ba, waɗanda suke la'antar malaman ƙasa mai tsarki ta Saudi Arabia, amma sun yadda wannan abin da suke yi shine daidai, wannan abin da suke yi bin umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Domin mutane irin namu, in waliyin da ake da shakka akan walittakarsa, kai wani ma ƙarya ne ba a yi shi ba, ƙirƙirar sunansa aka yi. Wani waliyin in aka fassara maka sunansa sai ka yi dariya. Yanzu akwai wani wali a garin Kano da ake cewa Wali Buraz. Me Buraz a Hausa? Kashi fa kenan. Wali kashi. Kalmar buraz a Larabci tana nufin kashi. Amma a garin nan akwai kabarin Wali Buraz, kuma zuwa ake yi ana yi masa bauta, zuwa ake ana ɗebo ƙasar kabarinsa, zuwa ake ana neman sa'a a wajensa, wanda asali waliyin babu shi, ƙarya ne, ba a taɓa yin sa ba a tarihi. Wani malami ne kawai daga cikin malamai ya so ya samu fili, sai ya tsaya a wani waje ya kama kuka. Aka ce, "Ala gafata malam, me ya faru?" Sai ya ce, "Ai wani wali ne aka taɓa yi a wannan wajen." Ya shiga fulotin mutane fa. Wani wali ne aka taɓa yi a wannan wajen, kuma waliyin daman shekara 300 wai da mutuwarsa, kuma daman ya ce ba wanda zai gano shi sai wali ɗan uwansa. Shikenan aka sha makance filin mutane aka bashi, yayi abin da ya ga dama da shi, ya killace wajen, ya tara ƙasa, kuma har ya bar duniya ana damfarar mutane da sunan wannan waliyin, kuma har yanzu ana yi. To yanzu dan Allah, irin waɗannan waliyai na gaibu da babu su, ina za ka haɗa matsayinsu da annabi? Inda a yau kabarin annabi aka gani da gaske, me kake ganin za a yi masa? To wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hasasa, kuma shine abin da ya ta faɗa wa mutane har yana cikin ciwon ajali, yana cewa a hirɗin ku kar ku yi haka, ba dan komai ba sai dan tsarewa Allah haƙƙinsa, ba dan komai ba sai dan tausayin al'umma. Dan wallahi ba yadda za a yi al'umma ta rabauta, ba yadda za a yi al'umma ta mutu ta shiga aljanna matuƙar akwai shirka a tare da ita. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Da haka Imam an-Nawawi ya ce wannan yasa malamai a wancan lokaci da shugabanni da larurar dole sai sun shigo da ɗakin Nana Aisha masallaci ta kama, da suka shigo da shi sai suka yi iya dabarun da suka yi iyawa wajen su ɗaga manya-manyan katangu dan su sha makance kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ba wanda ya isa ya burgi ƙirji ya ce ga inda kabarin yake tabbas. To sannan kuma kamar yadda muna zuwa aikin haji, muna zuwa umra, muna ganin irin ƙoƙarin da waɗannan mutane suke yi na hana a zo kabarin annabi a ce za a yi wata ibada, domin ba wajenta ba ne ba. Na hana a zo wajen annabi a ce za a roki wata buƙata, domin manzon Allah bai koyar da hakan ba. Hakan baya taɓa matsayin annabi da ɗai, amma yana nuna maka cewa shi annabi bawa ne daga cikin bayin Allah. Innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu, ni ma bawa ne, ku ce da ni bawan Allah, manzon Allah. Amma Allah kadai shine wanda ake bauta masa, Allah kadai shine mai biyan buƙata. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Allah kadai shine wanda yake biyan buƙatar bawa, Allah kadai shine wanda yake yaye damuwa, Allah kadai shine wanda yake azurtawa, Allah kadai shi yake ba da lafiya. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Annabi Ibrahim ya ce shine wanda in ne rashin lafiya yake bani magani, shine yake warkar da ni subhanahu wataala. Da haka Imam an-Nawawi ya ce li alla yadhharu fil masjid, dan kada kabarin annabi ya bayyana a cikin masallacin. Fa yusalli ilaihi al-awam, wanda gama garin mutane ko dai masu son zuciya ko kuma waɗanda suke jahilai ba su ma san addinin ba, sunan kawai addinin suka sani, sai su koma suna yin sallah suna kallon kabarin annabi. Wa yu'addi ila al-mahdhuri, wannan kuma zai bayi zuwa ga abin da shi annabin ya hana. Yayan uwa, duk waɗannan maganganu da ake faɗa su ne asalin addini, su ne tantagaryar addini. Duk abin da ba wannan ba, saɓanin wannan, wallahi ba addini ba ne ba. Ko da kai kana ganin soyayya ce ko ƙauna, wallahi ba haka san annabi yake ba, ba haka ƙaunar annabi take ba. Wani mutum ya zo ya samu Imamu Malik ya ce zan je aikin haji, in tafi Zulhulaifa in sa harami na, ko in zo kabarin annabi in sa harami daga nan? Idan son zuciya za a bu sai a ce, ai wannan masoyin annabi ne, ɗaura haraminka daga gindin kabarin annabi. Sai Imam Malik ya ce a'a, wannan ba ita ce soyayyar annabi ba, ba haka annabi ya koyar ba. Shi kansa da ya yi aikin haji ba daga gidansa ya sa haraminsa ba, da ka tafi inda ya sa kai ma ka sa daga can, wannan ita ce soyayya ta gaskiya. Amma yanzu da za ka zo ka ce wa mutane kar a roƙi annabi, kar a ce annabi zai yi abin da Allah ne kaɗai ke yi, sai a ce ba ka san annabi. Yanzu dan Allah Imam Malik baya san annabi ne? Ya hana a yi ɗawa a sanya haramin aikin haji daga kabarin annabi. To wannan ita ce su ne kalmomin da ake faɗa Dan a bushe hasken gaskiya, dan a bakantawa masu son a faɗi gaskiya, dan a damula hankalin al'umma, a damfare ta, a cuce ta. Ba dan komai ba, da yawan su sai dan su riƙe martabar gidajensu kawai. Domin gidajen an gina su ne akan waɗannan tatsuniyoyin. In yau babu waɗannan tatsuniyoyin, to gidajen matattun gidaje za su zama. Saboda su ma'abutan gidajen ba su damu su koyar da mutane tsantsar addini ba. Idan ka je, kafin a koya maka sallah da tsarki da alwala, sai an gaya maka karama shehi sau 10 sha kaza. Sai ka zauna shekara aru aru a ire-iren waɗannan gidajen, baka iya sallah ba, baka iya tsarki ba, baka iya alwala ba. Amma wali na gaskiya da na ƙarya duk ka san shi. Alhalin Allah ba zai tambaye ka akan wali wane ba. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Kai, ba waliyai ba, annabawa ma da Yahudawa suka bigi ƙirji suka ce, ai mu ƴaƴan annabawa ne, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Da haka wuta ba za ta ci mu ba, in ma za ta ci mu sai gwargwadon kwana 6 da muka yi bautar dan maraki. Saboda mu ƴaƴan Yakubu ne, ƴaƴan Yahuza ne, ƴaƴan Lawi ne, ƴaƴan Yusuf ne, ƴaƴan Bunyamin ne. Sai Allah ya ce tilka ummatun qad khalat. Ku sani wa'annan fa sun riga sun wuce. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. In an je lahira, babanka daban, kai daban. Tambayar da za a yi masa daban, taka daban, ballantana kakanka ko kakan kakanka. Ba wani wali da Allah zai tambaye ka ya aka yi waliwa ne, a garinku aka yi shi, me kai masa. Baya cikin rukunnan musulunci, baya cikin abin da Allah ya aiko ka dan ka sani ma dole. Da haka abin da ya zama wajibi ka sani shine ya zaka bauta wa Allah, kama daga tsarki, kama daga alwala, kama daga sallah, uwa uba kyakkyawan kuduri, aqidan musulunci, tauhidin Allah. Amma da yawan mu yau mun sauka daga wannan babu. Kamar ma a musulunci babu wani abu sunansa aqida, wanda shine jigon abin da annabawa suka zo da shi. Dukkanin annabawa da ka sani babu wanda ya saba wa ɗan uwansa a babin aqida, a babin tauhidi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wannan shari'ar annabawa ce. Kowane annabi sai ya tsarkake Allah, ya nuna wa mutanensa babu wani abin bauta sai Allah, kuma ba a haɗa shi da kowa, sannan ne yake shigowa ƙasa-ƙasa. Amma mu yau mun ɗauki tauhidi mun mai da shi ƙarshe. Kai, ibadar ma yau a wajen wasu ba ta da muhimmanci. Ana iya cewa ko baka sallah, in dai ka yarda da shehi baka da matsala. Ko mun sallarka kuma in baka yarda da shehi ba, ba za ka shiga aljanna ba. Kai ka ce Allah ya halicci mutane ne don su bauta wa shehunnai, ba don su bauta masa ba. A yau mutane sai su zagi Allah su zauna lafiya, amma in bayani kai ka ce shehi kaza baya iya amfanarwa ko ya kare cuta, ba fa zagin sa kai ba, gaskiya ka faɗa, sai a ce ka zagi shehunnai, sai kaga gari yana neman ya tashi. Alhalin waɗannan mutanen da suke tada jijiyar wuya da sunan su kare shehunnai, su Allah suke zagi, su addinin da manzon Allah ya zo da shi suke rusawa. Bayan rukunnan musulunci biyar da manzon Allah ya zo da shi, su sun ƙirƙiri nasu rukunnan na shiga ɗariƙoƙinsu. Bayan ka shiga musulunci har yanzu baka yi musu daidai ba, sai sun zo sun laƙana maka ka'idoji da dokoki na shiga kuma ɗariƙunsu. Kuma sukan fi ba wa ɗariƙun muhimmanci sama da musuluncin da manzon Allah ya zo da shi. Domin a cikinsu akwai wanda ba sa sallah, sallah kuma annabi ne ya zo da ita, amma ko fashin wurdi kai ko zikirin wazifa sai ka maimaita, sai ka yi ƙara'i, sai an rinka tsoratar da kai shehu zai yi fushi da kai, zaka karye, zaka lalace. Amma lokacin da ka bar sallah baka da matsala. Wannan fa shine abin da muke rayuwa a ciki. Wannan shine halin da al'ummar mu take ciki. To da wannan muke tsammanin za mu zauna lafiya? Da wannan muke tsammanin za mu samu rahamar Ubangiji? Da wannan muke tsammanin al'amuran mu za su daidaitu? Da matsala ta dagule wa duniya a zamanin Annabi Nuhu, aka kawo masa kuka, mafitar ta ya ce ku koma ga tauhidi. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ubangiji ya ce wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da mutane za su hau turban mu, ba turba soye-soyen zukatansu ba, da mun shayar da su ruwa daga sama kamar da bakin ƙwarya. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Ubangiji madaukakin sarki ce wallahi da za ku bi littafin da muka saukar muku, da rayuwa ta yi muku sauƙi.
Amma duk abin da ke sanya ku cikin gararin rayuwa shine kun saki littafin da aka turo muku shi, kun saki koyarwar annabawan da aka aiko muku, kun koma bin soye-soyen zukatanku, kun koma naɗe-naɗen waliyai ijunanku, kuma kowa bai yadda da waliyin ɗan uwansa ba. Alhalin ga wali garanti gangariya wanda shi Allah ya ce a bi shi. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Daka ya ƴan uwa, wannan ita ce aqidar musulunci. Wannan ita ce aqidar da annabawa ba sa gajiya wajen bayaninta. Annabi Nuhu shekara 1000 yayi babu 50 akan ta kawai yake nanatawa mutane magana, yake nannaga musu. Babu dare, babu rana, babu sanyi, babu ɗari, babu bazara, babu hunturu, babu kaka, ko da yaushe. Saboda wannan ne guzurin gamuwarka da Allah. Wannan shine ID card ɗinka da za ka yi identifying kanka a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Wallahi inda komai ka je wa Allah baka je da wannan ba, aikin banza ka je da shi. Allah ba zai kalle ka ba, Allah ba zai saurare ka ba. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahum darajatul ula. Duk wanda ya je wa ubangijinsa yana kafiri, wallahi sai ya shiga wutar jahannama babu fita har abada. Amma duk wanda ya je mumini yayi aiki na ƙwarai, wannan shi yake da aljanna wacce zai dawwama a cikinta har abadan abada. Daka ya ƴan uwa, mu jaddada imanin mu, mu kyautata addinin mu, mu kyautata aqidar mu. Manzo Allah ya ce jaddidul imana fi qulubikum, ku rinka sabunta imani lokaci bayan lokaci a zukatanku. Fa innal imana la yakhlaqu kama yakhlaqu washyu thawbi, domin imani yana kodewa irin yadda zanen riga yake kodewa. Riga in ta saku ta saku, mai zane zane ce, wata ran sai ka nemi zanen ka rasa. Imani in ya daɗe ba a caja shi, ba a bitarsa da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan bushe. Sai kaga musulmi sun dindin kawai sunan musulunci yake amsawa, amma abin da arni yake yi shi ma yana yi. Yau da yawa zaka ga musulmai sai su haɗu da arna a coci, wai suna wani abu, wai kuma suna amsa sunan musulmai. Umar ɗan Khattabi ya je ƙasar Sham zai karɓi mukullin Baitul Maqdis. Kiristocin lokacin suka zo suka ce masa, ya mai girma shugaban ƙasar musulmi, muna zaune lafiya da talakawanka a nan, ina ma ka shigo cocin mu ka ci abinci, mun shirya maka liyafa. Yace a mu annabinmu ya hana mu shiga waɗannan ɗakuna, saboda hotunan da kuke sawa a ciki da butum-butumai da kuke yi na Annabi Isa da na Maryam, ba ma shiga wannan wajen. Amma yau musulmi zaka samu da sunan maulidi zai yi kewayen gari da kiristoci, kirista da cross a wuyansa, shi kuma da carbi a wuyansa. Aljani abokin shaiɗan. Allah ya kiyaye. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Jundab dan Abdullahi, Allah madaukin sarki ya kara masa yadda. Yace manzon Allah ya faɗa, na ji da kunne na, kafin ya rasu da kwana 5. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inni abra'u ila Allah ay yakuna li minkum khalila. Ni ina kuɓuta a wajen Allah, Allah ya zama shaida, ba ni da wani a cikin ku wanda sunansa badaɗai na, ba ni da shi. Yace fa inna Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahima khalila. Kaga fa suna kawai. Yace domin Allah ya riƙe ni badaɗai irin yadda ya riki Ibrahima badaɗai, to ni kuma ba zan iya ɗaukar wani in ce masa wane badaɗai na ba ne dan na haɗa shi a suna da Allah. Yace walau kuntu muttakhidan khalilan, in kwa da zan riki wani da sunan badaɗai, lattakhaftu Ababakrin khalila, da Abubakar zan riƙa. Amma Abubakar masoyina ne, amma ba zan ce masa badaɗai ba, saboda kar in ce wa Allah badaɗai, Abubakar ma badaɗai a suna. Manzo Allah ya ce to ina shaida muku, Allah ya zama shaida, ba ni da wannan a cikin ku. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna man kana qablakum, ku sani wanda suka gabace ku, kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim masajida, sukan mai da kaburburan annabawansu su zamo masallatayya, ɗakunan bauta. Ala, ku saurara ku ji, fala tattakhidul qubura masajida, ahir kada ku mai da kaburburan shugabanninku, kaburburan malamanku, kaburburan shehunnanku, uwa uba ballantana kaburburan annabawa, a ce ku mai da su masallatai. Annabi ya ce kar ku yi haka. Ala anhaakum an zalik, ku saurara ku ji, a hirɗinku na hana ku yin haka. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wasiya da shi ya bar duniya ya dora al'ummar sa akai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk wani abu da zai ja hankalin mutane zuwa ga bautar wani Allah bai bar shi ba a duniya sai da ya kau da shi. Duk inda annabi ya ga abin da ya kama da cross, karya shi yake yi.
Duk inda Annabi ya ga an sanya wani signboard a jikin kabari, ca yake aje a kwashe. Duk inda ya ga an tilawa wani kabari ƙasa yayi tum, saboda ana so a daraja mai kabarin, a nuna shi daban ne da na kowa, ballantana a yi masa gini, sai ce aje a rusa. Wannan ita ce wasiyar da yawa Sayyidina Ali lokacin da ya tura shi wata ƙasa daga cikin ƙasashen Kiristoci, yace duk kabarin da kaga ya wuce ɗani ɗaya ka baje shi, duk wani signboard da ka gani a jikin kabari ka cire shi. Ba dan komai ba sai dan a tsare aqidar mutane, a tsare tauhidin mutane. Allah madaukakin sarki ka tsare mu daga shirka. Allah ka kare mu daga shirka. Allah ka tsare mana addinin mu, ka tsare mana aqidar mu, ka tsare mana tauhidin mu. Allah ka raya mu musulmi, ka kashe mu musulmi, ka tashe mu muna masu imani. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.